الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. 'Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. To, 'yan uwa jama'ar musulmi, Allah ya kawo mu shekarar da za mu je zuwa aikin hajji. An samu shekaru a baya wanda Allah bai kaddara za a yi aikin hajji ba, amma a wannan shekara Allah ya kaddara za a yi aikin hajji. Muhimmin abin da nake so mu lura da shi kuma mu durƙusa mu tsuguna gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, mu yi sujjada, mu nemi taimakon Allah, shine yanayin da ƙasarmu take ciki, shugabanni da talakawa. Kowa ya san halin da duniya ta samu kanta a ciki, ba duniyar Najeriya ba, duniya gaba ɗayanta, wanda duk ka taɓa wash, mai hali wash, marar hali wash, matar aure wash, ɗan makaranta wash, malam makaranta wash, ɗan fansho wash, mai tuƙa mota, kowa ma wash. Kaɗan ne za ka samu tun da zai ce alhamdulillahi ala kulli hali. Yan uwa, mu yi amfani da wannan wata da muke ciki na Zulƙi'ida, ga watan kuma Zulhajji zai kama kwanan nan, kuma bayan Allah za su tsaya a wani fili da Allah yake so, wata mahaɗa ta bayin Allah, aljanu da mutane, halittun Allah ga sunan, wanda idanka yake gani da wanda idanka baya gani suna wajen. Waje ne na neman gafara, waje ne na roƙon Allah, waje ne na ƙasƙantar da kai, waje ne na neman duniya da lahira. Yan uwa, mu yi amfani da wannan dama. Mun yi zaɓe na fidda gwani, abin da ya rage mana zaɓe na ƙasa gaba ɗaya. Sai mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala farko zaman lafiya. Idan lafiya ba ta samu ba, ba abin da za a yi samu, kuma babu abin da zai zama tabbatacce. In zaman lafiya ya samu, to komai ma ya samu. To mu roƙi Allah lafiya da zaman lafiya. Na biyu, waɗannan shugabanni da za mu rabu da su, su a gare su su yi tunani tsakaninsu da Allah, me suka yi wa talakawa bisa alkawarin da suka ɗauka. Wanda ya san ya ci amana, ya gaggauta mai da amanar, ya tuba ga Allah. Wanda ya san ya yi daidai, ya yi addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi aikin da ya yi mai kyau, ya sa a mizaninsa har zuwa ranar lahira. Sannan waɗanda za su zo nan da shekara guda, baɗi yanzu sai labari. Wata kujera mai ita ya tashi, wani kuma ya zo ya zauna. Wata kujera mai ita ya dawo kai, ya kuma sake zama. To mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana halin da muke ciki. Alhazai da za su je ƙasa mai tsarki su yi addu'a gurin ɗawafi wajen bayan makama Ibrahim. In an yi nafilfili, in an gama Safa da Marwa, mu yi addu'a ga ƙasarmu, mu yi addu'a ga iyayenmu, mu yi wa ‘ya'yanmu addu'a, mu yi wa sauran bayan Allah addu'a. To akwai abubuwa da suke faruwa na arziki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba kowa arzikinsa. Yadda ajalinka yake binka, haka ma arzikinka yake binka. Ajali rana ɗaya ne, arzikinka kullum yake binka. Mutane suna manta karatun farko, arba'una hadisan Littafin da muka karanta a makarantun Islamiyya, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana cewa innamal a'malu binniyati. Mu daure yan uwa, mu dinga waiwayen karatun baya. Tara littattafai wajen guda 1000 a bayanka ba wannan ba ne. Ka samu abu guda ɗaya wanda al'umma za su amfana, shine mafi alkhairi gurinka. Akwai hadisi na Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara masa ya dace, manzo sallallahu alaihi wasallama ya zantar da mu, kuma annabin nan shine mai gaskiya kuma abin a gaskata shi. Ya ce da yawa ɗayanku ana haɗa halittar ɗan uwanku fi baɗan ummihi 40 yawman. Yanzu yarinya mai talla goro ko gyaɗa sai ta karanta maka wannan hadisin da ka gyaɗa tana kanta ko rogo, saboda albarkacin malaman islamiyya. Inna ahadukum yujma'u khalquhu fi badan ummihi 40 yawman. Da akwai yarinya ko yaro ɗan islamiyya sai ya karasa wannan karatun ma. Za a haɗa maniyinka kwana 40, banda Allah waye zai wannan reno? Su mai kuna alaƙatan, wannan ɗigo na ruwa kuma ya zama gudan jini, shi ma kamar na farko. Thumma yakunu mudghatan, sannan ya koma tsoka. Da ruwa mai ɗan yauƙi, ni da kai haka fa muke. Ina mulkinka, ina gadararka, ina kwarjininka, ina farin cikinka, ina baƙin cikinka, komo ga Allah. Kai da ba komai ba ne. Ɗan wani yanki Allah ya hanga maka irin na duniya, to ka ƙasƙantar da kanka ga Allah. Ruwa mai yauƙi ya zama tsoka, shi ma kwatankwacin wannan kwanaki. Sun mai yursalu ilaihi malaku, sannan Allah ya aiko da mala'ika. Kai ka san rundunar Allah ban da shi ba wanda ya sani. An haihu a masallaci, a asibitin Murtala, an haihu a asibitin wane ne, an haihu a asibitin Nasarawa, an haihu a asibitin Aminu Kano, an haihu a asibitin ina. Haka kuma duk duniya kullum haihuwa ke. Amma Allah sai ya aiko da mala'ika cikin gyatumarka ya busa maka rai, ya busa miki rai. Tabbita in ban da Allah wa isa wannan aiki. An busa a Enugu, an busa a Aba, an busa a Sokoto, an busa a Maiduguri, an busa a Niger, an busa a Niger, an busa a Kwatano, an busa a America, an busa a ina. Banda Allah wa isa yi wannan. Don Allah ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu sauƙaƙa wa ‘yan uwanmu, mu tausaya ma marasa hali, mu kyautata wa iyayenmu, mu yi wa zuri'an mu addu'a. Shugabanni a tausaya wa talakawa, mu kuma zama masu biyayya. Wa yumar bi arba'i kalimati. Allah ya ajiye mahaifar mahaifiyarka, nan ne fa inda kake. A ɗauko tsohon hoto shugaban ƙasa, tsohon hoto gwamna, tsohon hoton 'yan makaranta minista, tsohon hoto ɗan majalisar dattawa ko wakilai, tsohon hoto kwamishina ko famsek, tsohon hoto matar gwamna, matar shugaban ƙasa, matar waye. Ga ku wajen 20 ko 40 a hoto, duk kuna yara. Allah ya ajiye wa kowa inda za shi. Wani shushana zai yi, wani baduku ne, wani wankin hula zai yi, wani kuma wankin mota zai yi, Wani makaniki zai zama na babur, wani makanikin mota zai zama, wani tukin jirgin sama zai yi. Duk ga kunan ajiyar, ba ku san inda Allah zai kai ku ba. To duk wanda ya samu wani matsayi, yawa Allah godiya. Sannan akwai wani abin sha'awa, yana bani shi a ce za a yi taro na 'yan aji kaza, 'yan shekara kaza a makarantu kaza. Wata a kawo ta a mota mijinta, wata ta tuƙo mota ita kaɗai, wata ta to a ƙasa, wata ta zo a mijinta ya kawo ta a babur, wata a daidaita sahu. Lokacin da suke makaranta dukkaninsu ba san Allah haka zai musu ba. To idan an yi irin wannan taro, a dinga kulawa da wadda ba ta da hali a gurin mijinta, mijin marar hali ne, Allah ya kai ta nan gurin, a taimaka mata. Shi ma wanda aka zo taro na 'yan aji kaza na maza, shi ma wani ya zo a motarsa, wani an tuƙo shi, wani ya zo a kafa, wani ya zo a babur, wani an goyo shi a babur na aboki an kawo shi. A ji tsoron Allah. Shi ma wannan bawan Allah a taimaka mar wanda bai da halin a cikin ku 'yan makaranta, a yi karo-karo a tallafe shi. To shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi wa mutum umarni bayan an busa masa rai, za a ba shi abu guda huɗu yana cikin uwa. Ka duba yadda Allah ya ajiye ka a cikin jaka a ciki. Ka tambayi likita sirrin mahaifar gyat Makka, yaya kake rayuwa, tambayi likita zai baka labari. Bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi, rubuta arzikinka. Wannan fa arziki duk inda kake a duniya sai ka je ka cinye. Ko a cikin garin Jidda arzikinka yake, sai ka shiga jirgin sama an rufe da kai garin gyara ko garin taimako, an rufe jirgin da kai, a sauka da kai ba fasfo ba komai. Aka yi aka ce ai na je ne garin taimakon wata dattijuwa ko wani, aka rufe jirgi da ni. To kafin a dawo da kai sai a kawo maka abinci. Ya aka yi ka zo ka ci abincin nan? Arzikin kai na gudu. Ta ina za ka tako ka zo baka da kokobo? Sai an rufe jirgi da kai. To wannan arziki da ake magana, Annabi yake magana, duk inda Allah ya ba kowa. To abin da ya sa na kawo wannan hadisi, muna mantawa da zancen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, muna kama tasha, tashar radiyo, tashar talabijin, tashar intanet, tashar waye. A'a, yanzu kawai wata 2 ko wata 3, ɗauki shi wata 5, ake yaƙi da Ukraine da Rasha. Kawai shi kenan da shugabannin duniya da 'yan kasuwar duniya wasu rikice, wai wannan garin guda biyu ne yake ba da arziki. Shin lokacin da ba Rasha ba Ukraine, a ina ake samun arziki? Wa min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Wai alam mustaqarra wa mutawda kullum fi kitabin mubin. Babu wani abu mai rarrafe a bayan ƙasa, tashi yake, tafiya yake yi, a ce akwai arzikinsa a gurin Allah. Allah bai sa ka ji ƙanshin gero ba, amma Allah ya arzuta tururuwa ta ji ƙanshin gero har ta fito cikin dare ta ɗiba ta kai rami. Ba ka jin ƙanshin sukari, ba ka jin ƙanshin siga, amma Allah yana jiyar da shazumamu ya ji ƙanshin siga. Lokacin da ka aje faraka mai tsami, gari ba zai waye ba, ko lemo mai tsami ka ɓare, akwai wasu ƙwari 'yan mutsi-mutsi wai shi bi tsami, sai ka gan shi a kan lemon ko a kan fura, amma 'yan mutsi-mutsi ne, amma a ina yake a cikin ɗakinka baka sani ba.
Yaya aka yi zo? Ya zo cin arzikinsa. Ta ina ya shigo? Kai ma baka sani ba. To mu daina ɗaukar wata ƙasa za ta yi mana arziki. Mu daina ɗauka gwamna, shugaban ƙasa, minista za su yi mana arziki. Allah ne yake ba da arziki, bi kataba rizqihi. Yadda ba wanda ya san yadda ran da zaka mutu, to haka ma bai san arzikinka ba. Yanzu da yawa mota tana tafiya a hanya, sai mota ta tsaya, tana jijjiga za ta tsaya, direba yi fakin a gefen hanya. Ashe hikimar lalacewar motar akwai arzikin mutane a wannan ƙauyen. Kaɗan sai wata yarinya ta fito da rogo, a sayi rogo da gyaɗa. A gida ba ka shi rogo da gida, sai Allah ce ka yi marmari sayi, ka karɓi rogo ka siya, ta kuma zuwa ta kawo wata, kuma wani yaro kuma ya kawo kofiya wata, wata ta kawo makani ko dankali. A haka dai za a dinga shigo da wani abu. Arzikinka yana ga ƙauyen, amma ba za ka ƙauyen ba, amma bari mota ta tsaya a fito da arzikinka daga ƙauyen ka ci. Su kuma masu rogo arzikinsu yana gurinku, amma ina za a haɗu? Kana Kano tana ƙauye, sai mota ta lalace. Duk sai an gama, ya taɓa nan, ya gama taɓa can, kun gama cin arzikinku, da ya taɓa wani guri sai mota ta tashi, ba makaniki. Ashe Allah ne ya tsaye da motar don a ci arziki. Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Za a yi sabon zubi masu mulki, wanda ya rantse da girman Allah kan ƙarya, wallahi hattara. Kujeru ne yanzu sun zama hau. Ɗai-ɗai ne kujerar da ba ta da hau, wato mugun baki. Ba dukkanin kujera ba ne ake gama da ita lafiya. Wata kana kai hau zai kama ka, ko daga Allah ko ibtila'i. Akwai hau da zai same ka, Allah ne zai jarraba ka, ji haƙurinka kuma ya baka lada. Akwai wanda zai same ka kai ka jawo. Akwai wanda zai same ka a lafiyarka kalau, hau ne, Allah zai ɗaga ka wata daraja fiye da wadda kake kai. Sai ka tsaya ka tuna wannan. Kuma yan uwa, duk abin da ya samu ɗan uwanka, nema masa rangwame gurin Allah, kai kuma ka yi addu'a Allah ya kiyaye ka. To za a rubuta maka arzikinka kana cikin uwarka. Wa ajalihi, da kwana nawa za ka yi, ba wanda ya san iya numfashin da za ka yi daga ranar da ka faɗo duniya, kai haka da numfashi mai daɗi, da numfashin wahala, da numfashin ciwo. Ba za ka iya ƙirga numfashinka a rana ɗaya ba, balle na mako, balle na wata, balle na shekara, balle na ƙarshen rayuwarka. Mu gode wa Allah, yan uwa. Karatu fa nake mana, na dawo makarantar Islamiyya, ba hadisi na 23,100. Don Allah ku ƙyale mu, wannan hadisin ya mana girma. Sai ka ji mai wa'azi na wa'azi ce hadisi na 20,000 ko 19,000. Ga wannan mun kasa cinyewa. Arba'una hadisi, hadisi 40 mun kasa cinye shi. Ina ABCD, ka kai ni jami'a, me zan koya? To bi kataba rizqihi wa ajalihi. Wata nawa za ka yi a duniya? Kuma me ma sababin mutuwarka? Ciwon ciki? Guba ka sha? A'a, bacci kai? A'a, karo kai da mota? A'a, gobara? A'a, faɗa kai cikin ruwa? Allah ne ya sani. Wannan kuma yana hannun Allah. Arzikinka a haɗa ka da mai gidanka, a haɗa ka da ofishinka da makamantan wannan. Amma ajalinka yana hannun Allah. Mutuwarka ba wanda ya sai kashe ka sai Allah. Wa amalihi, da ayyukanka. Kana iya aikin alkhairi, kana iya wani wannan.
Wannan aiki na alkhairi, idan dare ya yi za a kwanta bacci, ɗauko biro da takarda, ɗauko biro da takarda ka yi rubutu. Daga lokacin da ka bar shimfiɗarka da asuba, ka je masallaci, ka dawo, ka shirya, ka tafi kasuwa ko ofis, da lokacin da ka dawo ka shirya kayanka za ka yi bacci, me kai tsakaninka da Allah mai kyau, me kai mara kyau? Balil insanu ala nafsihi basira. Duk abin da za ka yi in mai kyau ne ka sani, duk abin da kake in mai kyau ne kana so a gani, in mara kyau ne kai da kanka ba ka so mutane su gani. Wanda ya zo zai kwanta bacci, ka fara ɗan gyangyaɗi haka, to maye mutuwa ne, maye ne na mutuwa. Lokacin da ka cire kayanka ka ajiye, ka ɗauko mayafi, kawo kan gado, to baccin da ka yi ka mutu. In Allah bai so ba za ka tashi ba. Mayafi da ka sa likkafani, gado da ka hau ka kwanta, makara, ka yi bacci ka mutu. A yi ruwa ɗauke baka sani ba. Gari ya waye, alƙiyama ta tsaya. In kana da abin yi ka tafi, in baka da abin yi ka zama zaune gari banza. Bayan wannan za ka kabari. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. A can ne za a nuna maka ayyukanka da kai a duniya. Duk abin da ka tara ka tafi ka bar shi, an barka da tufan da ba za ka siya a kasuwa ka sa ba. To ayyukanka na gari, inna ma hiya amalukum ukhsiya lakum. Wanda ya samu kyakkyawa ya gode Allah, wanda ya samu wani wannan kada ka zargi kowa, ka zargi kanka. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Sannan a rubuta wa shaqiyyun aw sa'idun. Kai ɗin nan ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne? Tun kana cikin gyatumarka an rubuta. Idan ka fito duniya, idan ɗan wuta ne kai, ko kana aikin 'yan aljanna sai ka canza. Idan ɗan aljanna ne kai, ko kana aikin 'yan wuta sai ka canza. To jama'a, ya za mu yi? Ya za mu yi, 'yan uwa? Wannan abu guda huɗu da manzo Allah ya faɗa arba'una hadisan, hadisan ɗan Mas'ud, yaya za mu yi don Allah, don Muhammadu Rasulullah? Ta yaya za mu yi mu tsira, ‘yan uwa musulmi? To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, fa wallahi allazi la ilaha ghairuhu. Annabi ya yi rantsuwa, na rantse da ubangijin da ba wani abin bautawa da gaskiya in ba shi ba. To Annabi ya yi rantsuwa. Wannan rantsuwa sai mu ji ta a mako na gaba, me Annabi yake so ya faɗa. Rantsuwa Annabi ya jama'a, na rantse da babu, na rantse da ubangijin da ba wani mahalicci in ba shi ba. Ga Annabi ya yi rantsuwa zai yi magana. To yan uwa, an yi zaɓen fidda gwani, abin da ya rage mana zaɓen duk ƙasa. Allah mun roƙe ka don girman zatinka, don matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, ga halin da ƙasar mu take ciki. Allah, 'yan zaman daji da masu tare hanya, Allah ka shirye su, Allah ka shirye su, Allah ka shirye su, Allah ka sanya zuciyarsu. Allah, halin da suka shiga ciki, suke ɗiban mutane zuwa daji, suke tare mutane a hanya su kwashe su, ko su kashe ko su bige.
Kuma mu ji labari cewa Ubangiji har ma akwai masallata suna sallah a cikinsu. Allah ka yaye musu, Allah ka yi musu gafara, Allah ka yaye musu, Allah ka yi musu gafara. Sannan ka kiyaye masu tafiya su kai su komo. Allah ka gyara zuciyar shugabanni, su san ka, su san girman ka, su san girman annabinka, su yi abin da waɗannan mutane hankalinsu zai kwanta su dawo cikin yan uwansu zauna. Allah ka yaye mana, ka kiyaye mana ƙasarmu, Allah ka tsare mana mutuncinmu da imaninmu da addininmu. Allah ka sa mu gama lafiya don albarka annabi Muhammadu. Shugabanninmu Allah ka shirye su, Allah ka ba su abokan zama na gari wanda za su taimaka musu wajen mulki har su gama lafiya. Allah ya sa mu gama lafiya. Sai mako na gaba in Allah ya yarda za mu ji wannan rantsuwa da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam, me yake so ya gaya mana. Sai mako na gaba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.